Yau idan wani ya tashi rashin kunya akan maganar sunna, sai ya ce duka malaman izala ba Ahlus sunna ba ne. Alhali ƙasan nan kafin dai zuwan wa'azin izala da wuya ka ga yaron da bai ɗaure da laya. Eh? Dukkanin in kowa zai faɗi gaskiya, gidansa an ɗaura mai laya, wani an ɗaura masa guru, akwai abin nan sile ɗin nan na azurfa, wani an ɗaura mai azurfa, abubuwa da yawa. Wata kuma tana fama da jigida na tsafe-tsafe, duk ba ana yi ba, ga tauri, duk ba haka aka samu ƙasar ba, abubuwa da yawa. Aikin da izala ta yi na kawar da ƙazantar shirka na farkon nan sai dai Allah ya biya su. An lura, idan yau ka taso ka zama salafiya, Allah ya taimake ka ka iya sunna, ka sani su suka yi ma shimfiɗa. Ko ba gaskiya ba? Su suka yi maka shimfiɗa. Idan za ka taka su, ka taka su sannu, amma wallahi su suka yi ma shimfiɗa. In ka ce ai dama ƙasa akwai sunna, gaskiya ne, tun zamanin annabi dama akwai sunna, amma duk shekara 100 ya tabbata a hadisi Allah yana tada wa al'umma wanda zai jaddada mata addini. Dan Fodiyo da ya zo ai ana musulunci, amma an zama kamar ba musulmai ba. Lokacin da Allah ya kawo shaggumi, ya lura cewa mutane na da ƙarancin ilimi, sannan ana yin wasu abubuwa da saɓan Allah ne, ya kamata a gyara. Yayi ta wa'azi, yanzu gashi an gyara. Mata da hijabi da niƙabi, da duk ba wannan. Mata na karatu har sun zama malamai su ma, yanzu akwai malamai mata ma masu koyarwa. Duk wannan sakamakon da'awan ne. So ka kalli alherin su, ka kau da kai daga kurakuran izala. Amma dan kurakurai akwai mana, ko ba haka ba? Akwai kurakurai sosai. Jama'a mun fahimta? Allah ka gyara zuciyarmu. Wani aiki sai Najeriya. Eh, ga mutum ya karanci wutar lantarki, ka gan shi a banki a zaune baka baka, ya taba mai ta rigima da mutane. Sai Najeriya. An lura, ba ɓangare shi ba ne, kuma ya sani, kuma ya ta rigima. Haka zaka ga malamin larabci a wajen inganta hadisi yana rigima da malaman hadisi. Sai Najeriya. Malamin larabci an zo wajen hadisi ya inganta ko bai inganta ba, sai ya ta rigima da malaman hadisi wanda su abin da suka karanta kenan. Kaga wannan zalunci ne, ba daidai ba ne. An lura? Sannan idan wani abu ya makale na yaren larabci a ƙur'ani ko wani ɓangare na nassi, malamin larabcin nan shi ake komawa gare shi, shi kuma an zo gidansa ya ba da wani ilimi. An lura? Shi ne ba da haƙƙi. Idan aka ce fiƙihu ne, ina malamin da ya san fiƙihu ya karanci usulu, ina ne fiƙihun karatun ya ɓoyu, ana so a fidda fiƙihun karatun, shi kuma sai a karkata gare shi. Da ana ba juna wannan dama, da rigiman mu ta rage. Amma a Najeriya ne aka yi rigiman carbi. Wala har wasu na neman tunkuɗa wasu wuta akan carbi. Carbi fa. Allah ka gyara zuciyarmu. Carbi bid'a ne ba bid'a ba ne, ko bid'a ne ko ba bid'a ba ne, wallahi bai cikin abin da ya dace mu ɓata lokacin. An lura da wannan magana? Bai kai ba Allah. Kwanan nan kuma ƙungiya ta halatta ko bata halatta ba, har muƙabala ake yi. Wato muna da lokacin da yake da ƙarancin amfani gare mu. Al'ummar da ake da mutanenku na ta kafurta a ƙauyuka, ana kafurtar da mutanenku, ga jahilci, ga rashin sana addini, wai ana so ne ƙungiya ta halatta ko bata halatta ba, kuma an fita daga muƙabalar ba natija, don kowane gefe bai gamsa da ɗaya gefen ba, tunda mafi yawa ba don Allah muke muƙabalar ba. So nake in nuna wa duniya kai jahili ne, ni ma ka nuna wa duniya ni jahili ne, wala haka za mu tashi baka fahimce ni ban fahimce ka ba, saboda ikhlasi ya kau. Amma in ba haka ba, malam, ina magana Imamu Shafi'i ya ce ban taɓa yin munazara da wani mutum ba mu tattauna ta ilimi face na yi burin ina ma da shi ke da gaskiya. Inna ma nan tasiru li anfusina wala nan tasiru lid din. So muke mu samu nasara mu a muƙabala, ba wai addinin ya samu nasara. Ni in yi nasara ce kaiwa na akwai ilimi ya ƙurawa ne, to an jinjina ma ka ƙure shi, sai me? Ka ƙure shi. Dama ai tuni Allah ya ƙure shi, tunda ya ce wa fawqa kulli dhi ilmin. Tunda Allah ce duk wani mai ilimi akwai wani mai ilimin sama da shi, malam an gama da kowa. Duk wani mai ilimi Allah ya ce akwai wani mai ilimi sama da shi. Magana ba ta wuce ba? Ta wuce. Sannan Allah ya ce wa ma utitum min ilmi Illa qalila. Magana bata kare ba, amma dole wannan sai ya kurawa ne. Shi kuma Imamu Shafi ya ce ina burin in muka tattauna da kai, tattauna ta ilimi, Allah ya sa gaskiya a bakinka, ya zama kai ke kan gaskiya. Sannan kuma idan ma ka ce kowa za ka yi muƙabala da shi, kamar yadda wani magabaci ya ce ma nazartu jahilan illa galabani, ban taɓa muƙabala da jahili ba sai ya rinjaye ni. Saboda me? Za a tashi daga kan ilimi, daga kan ma abin da ake ita abin topic of discussion din, a tashi akan shi a koma kan wani abu, abin nan nukuta din da ake magana a koma kan wani abu daban. Allah ka gyara zuciyarmu. Kan ina ma da musulmi za su gane wannan karatun. Ramuwa suke so su yi akan annabi, mai laifin shine manzan Allah. Yanzu ba su samu daman kama annabi ba, amma sun kama almajirinsa. Kun bayanci wannan? Duk wanda yake jin haushin annabi Muhammad, wallahi kai ba zai raga maka ba. Duk munafuncinka da iya mu'amala, dan wani abin ba iya mu'amala ba ne, munafunci ne. Wallahi duk munafuncinka, in dai mutum bai san annabi Muhammad, wallahi bai kaunarka, wallahi ba zai kaunace ka ba. Gwargwadon kinsa da annabi, gwargwadon kinsa da kai, tunda kana tare da annabi, sai dai ka baro annabin ka dawo tare da shi. Amma in dai kana tare da annabi, kai mabiyin annabi ne, yadda bai son annabi haka bai kaunarka. Ka gama yan dabarunka, bai kaunarka dai. Ka gama dan munahuncin naka da dan tsalle-tsalle kamar kwado, bai dai kaunarka, kuma ba zai kaunace ka ba. Jama'a mun lura? Yanzu wannan kashe shi za a yi, amma bai musu komi ba, laifinsa ɗaya, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Haka wanda aka kashe sa a Mangu, wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi. Laifin kenan. Kuma ka sani har gobe ba su canjawa. Shi yasa ba bari za su yi ba sai sun ji wuta, sai sun san cewa lallai za ku ɗau mataki, kamar yadda kaga ya faru tsakanin Iran da Isra'ila. Ai Isra'ila da Isra'ila suka tasa Falasɗinawa a gaba, su kashe yaro, su kashe jinjiri, sai da suka kashe jinjiri sama da 40,000, yaro da yara da jarirai sama da guda 40,000 Isra'ila ta kashe. Babu tausayi, dan babu tausayi a zuciyar Bayahude. Kisa suke, sun dagargaza gidaje, sun hana su abinci, sun hana su ruwan sha. To shi Allah haka yake, da Allah ya tashi ramawa sai ya sa su suka tsokano waɗanda suka fi ƙarfinsu. Ba haka aka yi ba? Duk gaban me ya faru, kuma abin bai ɗau lokaci ba. Iran suna zaman zamansu, Isra'ila ta kawo musu hari, ta yi musu ɓarna, suka koma suna jin daɗi. Wai muna zargin za su mallaki makami mai linzami, muna zargi kawai, daga zargi na ya kawo mun hari. Kuma haka ya faru, muna zargi. Me ya biyo baya? Haba, da ita ma Iran ta fara, sai ga ihu, ceasefire, ceasefire. Ba shi da ya faru ba? Aka dagargaza Tel Aviv, aka yi musu barna irin wadda baka zato. Allah ya ce inna minal mujrimina muntaqimun. Allah ya ce muna nan za mu yi ramuwar gayya akan mutanen banza. Idan Allah yana so ya ramuwa akai, ya san wanda zai kawo ya ramuwa, ba zai gagari Allah ba. Jama'a mun gane wannan? Haka Allah yake sha'aninsa. Eh, ka doki wani, Allah ya haɗa ka da wanda ya fi ƙarfin ka yi me ya doke ka. Take ba ku labarin wata 'yar menene kuke cewa masu ɗan kayan nan in sun gama jami'a, menene kofas ko 'yan bautar ƙasa. Yawwa, to wata 'yan bautar ƙasa ihu take tana kuka, an kawo ta arewa za ta yi bautar ƙasa, ta shiga uku, za a kai ta wajen mugaye, ta shiga balbalin bala'i, wayyo Allah, tai tai aka yi yadda za a yi a canja mata, abin ya ƙi canjuwa, dole sai ta zo. Sai ga ta a cikin jihohi daga cikin jihohin arewa, tana zuwa ta sauka a wani ƙauye aka kai ta za ta karantar da karatu a makaranta. Sai ta ce a nemo mata haya. Mutanen garin suka ce mata in dai inda za ta zauna ne ga ɗaki ta zauna kyauta har ta koma. Nan ta fara sanin waye musulmi. Ba wanda ya karɓi kwabanta, aka ba ta gidan zama. Abinci fa, in dai za ki iya cin abincin mu gashi.
Har ta koma garinsu bata ga wani abin da za ta faɗa ba mummuna a wajen musulmi. Sai ta koma ita ke musu bayanin duk abin da aka faɗa. Shafi ma ta buɗe a kafafen sadarwa tana bayani akan waye ɗan arewa. Ita tana magana ne akan ma waye ɗan arewa. Don haka abin da ake da shi na misconception kuke cewa ko? Misconception ne ko menene wani dai turanci da kuke bugawa. Wato murɗaɗɗiyar fahimta da ake da shi akan arewa sai take ƙoƙarin kaudawa mutanenta. Amma in ka shiga comment section, waɗanda ba su sani bai da suke ƙalubalantar ta suna zaginta, tambaya take musu cewa kun je arewa? To ku je arewa. Kuma muna ganewa? Sannan ta yi sharing mai kuke cewa experience ɗinta da arewa. So wannan ƙiyayyar da ake mana propaganda ce. Yanzu misali a nuno a ƙasashen, misali ƙasashen Yamurai suna harbin shanun Fulani, ƙiyayyarsu da Fulanin ta kai shanu fa dabba, kana bin dabba da bindiga kana harbi. Dabba mai taimaka, me ma dabba ta sani? An lura ƙiyayya ne da masu shanu. Ko jiyan nan ina ganin shanu da aka sa musu magani suka mutu a gona a nan jihar Benue, ɗaruruwan shanu saboda ƙiyayya da masu shanu. Jiya ake tattaunawa na kalli bidiyo da wasu Fulani hada dattijo wanda babu sauran baƙin gashi a fuskarsa. Dattijo shi ma a Benue aka haife shi, ko ba Fulatani ne. An ce an hana su noma. Wallahi mafi yawan abin da ake faɗa akan Benue nan da yawa ƙarya ne. Rigima ce tsakaninsu yasu yasu. Idan wani ɓangare ya kashe wani ɓangare sai a ce Fulani ne. Ana dama can akwai rigima tsakanin wannan da wannan mutanen ɗan wurin. To amma da yake suna da ƙiyayya da mu, ka duba abin da ya faru. Mutanenmu guda biyu fa yaran mota, daga mota, motar buwa ko motar Dangote ce ta yi fakin, saboda an ce ba a wucewa in dare yayi, sai fakin gari ya waye su wuce. Sai ce wa yaran shi su je cikin gari su siyo abinci a Benue fa, su shiga kasuwa su yi musu abinci. Sai dai labari ya zo mishi mutanen nan sun kama waɗannan 'yan arewa musulmai 'yan Kano, sun musu gunduwa gunduwa, an datsa kai, an datsa nan, sun musu gunduwa gunduwa. Da abin ya zama rigima, aka yi ta roƙon cewa a binne su a can Benue ɗin saboda kada a kawo gawansu a gani. An ce daga cikinsu haɗa ɗan gidan Sheikh Ibrahim Khalil na Kano, akwai ɗansa ɗaya. Abin sai da gwamnan ya shigo aka ɗauki gawan yaran nan a jirgin sama aka kai Kano. Shine ko ga gwamna da manyan mutane aka zo aka yi yaran nan sallah. Idan da su ne a Kano, a ce mutanen Benue guda biyu sun je Kano an musu gunduwa gunduwa, har yanzu da Turawa suna magana. Turawa da 'yan iskan human rights suna ta magana. Amma ka duba ka me suka yi, me ya laifin? To mu musulmai Allah ya yi mu da tolerance, muna haƙuri. Ba inda za ka je, ka je Zaria wuraren Wusasa, ka ga yadda waɗanda ba musulmi ba suke zaune lafiya. Idan ka ji an tara hanya an kashe mutum, wuri ne da arna suke da ƙarfi. Ban taɓa jin a Kano ko a Jigawa ko a Sokoto ko a Zamfara an tara hanya ana kashe matafiya ba, ba taɓa yi ba, sai dai a Filato. Sai dai a Filato. In ka ji an tara matafiya an kashe mutum, a Filato ne, a Benue ne. Amma a wuraren mu ba ma yi. Kuma wallahi yaran mu ko wani ya ce zai yi haka, ƙaryarsa ta sha ƙarya, domin iyaye ba za su bashi ba. Kuma mu ba ɗabi'a mu bace wannan. Ko da wani ya maka laifi a wani wuri, to baka ramawa kan wani, tunda Allah ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra. Don haka wannan abin da muke karantawa a tarihi ya nuna maka tarihi ne yake maimaita me kansa. Mu an saba yi mana, kuma ba yau aka fara ba, kuma bai hana addinin ya ci gaba ba. Hatta masu wa'azi ko ka karanta suratu Ali Imran, akwai aya na nan, innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna nabiyyina bighairi haqqin wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nasi fabashshirhum bi azabin alim. Haka wannan aya ta sarraha ana kashe masu wa'azi. Ko a cikin suratu Yasin Allah ce muka tura musu manzanni fa'azzazna bi salisin faqalu inna ilaykum mursalun.
To ba yau aka fara kashe mai wa'azi ba, ko a kashe wani dan yana addini, ba yau ba ne. Mutanen da qutila ashabul ukhdud annari zatil waqud idhum alaiha qu'ud, duka wannan tarihi ne da Qur'ani ya hakaito na wasu kafirai da suke kashe wasu mutane ba dan komi ba sai domin la ilaha illallah. Ba yau aka fara ba, kuma ba bari za a yi ba, kuma addinin yana ci gaba. Alhamdulillah, na karanci wani, na saurari wani shiri da aka yi a bana. Farko dai a cikin shekara 10 zuwa 15 suka ce fastest growing religion shine Islam. Addinin da ya fi kowane saurin hauhawa shine musulunci. A wannan shekara, ko shekara ɗaya ne ko shekara 5 ne, wato shekaru kaɗan, duniya gaba ɗaya an samu ƙarin mutum miliyan 350 da suka shiga musulunci. Mutum miliyan 350 da wato musulunci ya ƙaru da mutum miliyan 350 akan ƙirgen shi da aka sani a baya. Don haka ana hasashen in the next 15 years, shekara 15 da suke zuwa, musulunci zai fi kowace mutane yawan mabiya. Kaga wannan alhamdulillah. A zage mu, a yi mana ƙarya, a ce mu 'yan ta'adda ne. Ai yanzu ba komai a gabana sai me? Ba wannan ba ne? Kuma abin da muke ba duniya yanzu tana kallon mu ba? Menene abin da muka ɓoye? Abin da muke faɗa menene bai faru ba wanda muka hakaito? Har ma mun bar wasu. Dan labarin ta'addanci ne, ba kwanan nan aka yi a jihar Edo ba, da rana tsaka hada mace tana ɗaukan dutse tana buga mutum daga ya zo wucewa garinka, daga wani wanda ba ɗan garinka ba ya zo wucewa, ka daddatsa shi, ka ƙona shi da wuta. Wannan wani irin hauka ne. Mun dai duk abin da ya faru, abin ba yau ake yi ba, ba jiya ba. To waɗannan su ne iyayen wannan da suka yi makobaibu haka, su ne iyayen na yau. Ko ba haka ba? Wayannan na yau zuciyar ce suka ɗauko daga iyayensu na baya kafirai. So jama'a, yanzu dai abin da ya faru ya faru ko? Idan Allah ya raya mu zuwa rana ita yau, za mu ji shi kuma Khubaibu da ya kalli iyayensa sun yi wannan ta'addanci wanda shi bai sa hannu ba, amma a gaban shi aka yi yana kallo, menene matakin da ya ɗauka? Rana ita yau insha Allah za mu ji. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.